Wato Maulaya almarhum Sheikh Ahmad dan Maulana Sheikh Tahir radiyallahu anhu. Sheikh Ahmad a tsara kansa ni ban san irinsa ba, ni idona bai ga irinsa ba a masu irin shekarunsa, ilman wahalan. To kuma lokacin da suka dawo daga Masar, ina tuna ɗaya daga cikin 'yan uwa bisharan da ya mun, ya ce wallahi an samo fotokofin Sheikh Ahmad, shine Sheikh Mubashir da Sheikh Hassan Cisse. Saboda na san ina da labari a Masar dai abinda Sheikhul Hadi ya yi wa su Sheikh Ahmad ɗin da yayyunsa, an ce mun a Masar irin wannan abin Sheikh Ahmad ya yi wa waɗannan ƙanni nasa masu albarka. So ɗaya na taɓa jin jawabin Sheikh Hassan Cisse, sai yau kuma na biyu. A Sheikh Mubashir har yau ban dace ba, amma dai Allah yadda ina fatan gobe in sami daman jin wani abu daga cikin jawabansa.
Daga ciki karatun da Sayyidi Hassan ya yi jiya kan bambanci tsakanin shuyukh, wanda kuma Profesa Sheikh Ibrahim Sheikh Ahmad Makar ya yi taƙibi mai kyau akan wannan mas'ala, wanda mas'ala ce wanda ta ta'allaq bi maqamul ihsan. Wanda mas'ala tana ta'alluqi ne da samimin maqamil ihsan, akan cewa darajan wali da kuma aqwalin shi a mizani za a ɗauke su a babin qat'a ne ko kuma ya, wanda jiya zaman jiya abin da ya tattauna kenan, wanda Sheikh Ibrahim ya yi istishhadi da baiti mai kyau wanda ya jawo cece kuce da yawa a sahan ilimi, musamman a wannan kuturi na biladin Sudan, wanda wannan baiti na Sheikh Mukhtar Bimbuna wanda ya jawo ta a cikin wato manzuman shi na ilimin tauhidi wanda ta ta'allaq bi maqamil iman din kenan, wanda ya saka mata wasilatu sa'ada bi nashri ma tadammanat shahada, inda ya faɗa muqaddima samaituhu wasilatu sa'ada bi nashri ma tadammana shahada. To a wannan manzuman ne Sheikh Ibrahim ya jawo mana baiti jiya na cewa wa qat'una bima bihi alwaliyu akhbara kufrun aksuhu an-nabiyyu. To wannan baitin da yake cikin manzuma na wasilatu sa'ada da Malam Sheikh Mukhtar bin Buna ya jawo ta, ta jawo cece kuce da yawa, wanda malamai wajen sharhi sun yi ta maganganu a kai. In ka dubi shuruh ɗinta zaka ga yanda baitin ya tada ƙura sosai wajen cewa hal yuqta'u bima akhbara bihi al-waliyyu am la. In ka dubi sharhi na al-kasb wa ziyada fi sharhi wasilati sa'ada zaka ga bayanan malamai da suka yi ƙarƙashin wannan baitin, inda suka faɗi cewa wannan abin da Sheikh Mukhtar bin Buna ya kawo a ciki ya saba da ma ta'arafu alaihi a ƙuturinsu. Malamai da suka zo tahlili da sharhin wannan baitin sun kasu kashe uku. Wasu sun yi raddi akan baitin, wasu kuma sun yi tawilin shi, wasu kuma ma mu'allaf musannaf mustaqil suka rubuta akan wannan mas'ala, wanda daga cikinsu akwai har yanzu Sheikh Mukhtar Al-Kunti, wanda yana da littafi mai suna Jizwatul Anwar fi Dhabbi an Awliya Illahi Al-Akhyar. Raddi ne gaba ɗaya wannan littafin akan wannan baiti. Haka har yanzu akwai Sheikh Ahmad Imallah At-Tishiti, yana da littafi mai suna Minnatul Ali bil Qat'i bima akhbara bihi al-Wali. Raddi ne akan wannan baitin zalla, wanda shi Bimbuna daga cikin almajiran shi akwai Sheikh Ibrahim, Sheikh Abdullah Najli Ibrahim Ash-Shanqiti al-mashhur, da ya zo tattaunawa akan abin da malamin sai ya faɗa ƙarƙashin wannan baitin, shi ma ya yi jawabi kamar yadda Sheikh Ahmad Himallah ya yi Aminnatul Ali, ya faɗi cewa alƙata a nan wajen ana nufi ne da shart Allah ya bulugha bil wali rutbatan nabi, Shine almuradu bil qat'i a wannan wajen. To kaga jawabi ne mai tsayi da aka yi a wannan mas'ala, wanda har yanzu in ka dubi sharhin Sheikh Muhammad Hassan ibn Ahmad Al-Khadim Al-Yaqubi, wanda ya sa mata suna Al-Fawaidul Kafila sharhi Al-Wasila, Al-Fawaidul Kafila sharhi Al-Wasila, ya faɗa a ciki cewa ga inda malamai suka rarrabu wajen fassara wannan baiti da Sheikh Ibrahim ya kawo mana. A ciki hadda cewa akwai Abdurrahman, wanda shi ɗan Sheikh Ahmad Himallah ne, ya yi naƙilin taswibin wannan baitin, wanda shi ne yadda malam ya ja mana jiya, wanda cewa wa qat'una bima bihi alwaliyu akhbara hatmun ɗin maimakon kufrun ɗin, saboda tsananin shana'ar lafzin kufr ɗin da takfiri, wanda yalzamu minhu takfirin mutane da yawa. To haka lamarin ilimi yake a wajen masu su arbabin su, wanda suka san ciki da waje, suka yi karatu a wajen masu abun. Wanda in mun koma mu kuma a da'irar mu na Sheikh Ahmad Attijani, mu a wajen mu muna tare da Sheikh Ahmad Himallah. Abinda Sheikh Tijjani ya gaya mana na albishir da akhbar, naqta'u bima sadara anhu. Mu a wajen mu maqtu'i, nulazimu shart na cewa la nablughu bi shaykhina rutbatan nabi, amma naqta'u bima sadara anhu. Aka Sheikh Ibrahim Inyas in sadara anhu shay kin mubashirat ko wasu akhbar, naqta'u bima sadara anhu. Da haka alhamdulillah, albishirorin da ya zo daga wajensu, daga wajen Sheikh Ahmad Tijani da Sheikh Ibrahim Inyas, muna godiya, muna roƙo kuma Allah ya tabbatar mana da wannan. Wanda Sheikh Ibrahim jiya ya ƙara haske a wajen sharɗin cewa adamul amni min makrillah, wanda kuma taqib ne a mahallin shi, wanda shi dama mai magana law as'afahu alwaqt da ya ambaci wannan, saboda ƙarƙashin aya ne na Allah da yake cewa afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqaumul khasirun. Dan haka alhamdulillah, Allah ya tabbatar da mu a cikin musulunci, cikin ɗariƙan Tijjaniya, cikin faidan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Malamanmu kuma da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya kai haske kabarinsu. Wa'inda suke da rai kamar babanmu Sheikh Nuhu Sharubutu da Sheikh Tahir Bauchi, Sheikh Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara musu lafiya, ya ba mu albarkacinsu, kuma ya ba mu wannan babban ni'ima da Allah ya musu na thabat akan wannan lamari, saboda ba ƙaramin abu bane. Sai yasa kullum ake addu'a da wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin, saboda thabat akan wannan abun shine abu mai wuya, ya zamanto wasu abubuwa ba za su bijiro su ja da kai hagu ko su ja da kai dama ba, ka zama sabiti akan wannan. Da haka alhamdulillah, muna godiya kuma da kyakkyawan tarba da aka mana a gidanmu, a ƙasanmu, a nan Ghana. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma muna isar da godiyan shehinmu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara mai lafiya, ya ƙara ma mahaifinmu har yanzu Sheikh Nuhu Sharubutu, ya ƙara mai lafiya.